وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidu Itkanil Quran, wanda yake unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci don karanta littafinmu na Al-Usulu Al-Thalatha. Mun shiga cikin mas'ala ta huɗu, al-mas'alatu rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fil ilmi. Ba ma wato mas'ala ta huɗu magana kan haƙuri akan cutarwar da za a yi ma wajen harkar ilimi, ko koya ko koyarwa ko isarwa. Mun karanta dalili, mun karanta maganar Imamu Shafi'i, mun karanta yadda Imamu Bukhari yayi babi guda ce babul ilmi qabla al-qawli wal amali, kuma ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Malam ya ce fa ba da bil ilmi qabla al-qawli wal amali, sai fara da maganar wato ilimi kafin magana da kuma aiki. To ita wannan ana magana ne akan ilimi din da da'awar. Dan abin da malam ya unwani ya ce ar-rabi'atu as-sabru 'ala al-adha fihi, haƙuri akan harkar ilimi wajen koyarsa da kuma isar da shi zuwa ga al'umma. Kaga ko mai ta'limi ta yi akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayan, sai ce zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa tuli zaman. Kaga wastibarun da haƙuri da kuma juriya. To shi haƙuri malamai sukan yi magana a kansa kamar haka. Na farko, masu haƙuri Allah ya daga darajarsu. Malam ya ce wa qad sharrafa Allahu ahlas sabri wa akramahum faja'alahum fi ma'iyyatihi allati tatadammanu hifdhuhum wa ya laha min karama. Haƙuri da kake ganin shi a harkar da'awa, mutane da yawa Allah ya daga darajarsu saboda haƙuri da juriya. Domin hanya ce kamar yadda Sayyid Qutb ya faɗa, hanya ce da ake bin ta biddima'i wad dumu'i wal arq. Hanya ce da wataran sai a zuban ma da jini, wataran sai ta sa kai hawaye, wataran sai ta sa kai gumi. Shi yasa Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Wani gurin ma ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala, sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Wani gurin ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, sai ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Malamai suka ce wannan ma'iyya din ma'iyya ce amma da kuma ma'iyya khassa. In Allah ya ce yana tare da kai, to akwai gamammiyar ma'iyya. To dan haka gamammiyar ma'iyya wato shine Allah maɗaukin sarki yana tare da kai ta hanyar annasru wat ta'yid wal fadl, ta hanyar Allah maɗaukin sarki zai taimake ka, zai karfafe ka, zai agaje ka. Muna gane ha? Da haka wannan ita ce ma'iyyar da wato ita wannan ma'iyya ce khassa wacce ake nufi a cikin wannan aya, cewa Allah yana tare da ku ta hanyar taimakon ku da yalwata muku da ƙarfafa muku da falalarsa. Wannan ma'iyya ce ta shafin musulmai masu wannan da'awa. Akwai ma'iyya amma wanda Allah yana tare da kowa, yana jin sa, yana ganin shi. Abu na biyu, Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin littafin cewa yana son masu haƙuri, wallahu yuhibbu sabirin. To da haka duk mutumin da yake da haƙuri lallai iya daga cikin bayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. To sannan Allah maɗaukin sarki ya masu haƙuri bishara. In kai haƙuri Allah ma bishara, dan ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ya ce wa bashiris sabirin.
Allah ce lallai wallahi sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar dukiya da tawayar rayuka da tawayar ƴaƴan wato ƴaƴan marmari ko abinci. Sai Allah ya ce ayyo masu haƙuri bushara. To su waye masu haƙuri? Shi da kansa Allah ya fassara sai ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan musiba ta same su za su ringa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke, gare shi za mu koma. To wannan yasa Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan su ne salatai daga wajen ubangijinsu da rahmarsa wato yake a gare su. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Abul Aliya yake cewa wato salawatun min rabbihim, abin da yake nufi sana'un min rabbihim. Allah yana can yana yaba musu a gurin mala'ikun da suke sama, yana cewa waɗannan bayina ne na gari da suka yi haƙuri akan jarraba da ne musu. To sannan masu haƙuri shi ne suke da kyakkyawan sakamako a gurin Allah. Shi yasa wani gurin ya ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Duk wanda ya haƙuri kuma ya gafarta ya yafe, to wannan yana daga cikin manya-manyan al'umra da aka za samu manya-manyan sakamako. Wani gurin wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ina jin can ne da ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wannan yasa Luqman al-Hakim ya ce dan sa wa amur bil menene bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir ala ma asabak. Yace kai umarni da kyakkyawa, kai hani ga mummuna, kai haƙuri akan abin da zai same ka. Sai ce inna zalika min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin manyan manyan al'amura, ma'ana zai ja masu manyan sakamako babba. Kuma wannan na nuni cewa inda zaka umarni da kyakkyawa, zaka yi hani da mummuna, sai ka yi haƙuri. Dan za a samu makiya Allah waɗanda ba sa son gaskiya, to su kuma waɗannan kai suke ƙoƙarin su cutar. Wasu za su cutar da kai da bakinsu ta fuskar zagi da cin mutunci da wulakanci, ba dan kuma san dan ka gaya musu gaskiya. Da za ka tambaye su me kai musu, to ba su da wani dalili. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To da haka su waɗannan haka ake ajiye su. Zaka sami mutanen da san kansu ba, ba san kansu ba, ba san me suke a rayuwarsu ba, da haka ba abin da suka sani sai zagi. Wayansu suna nan a comment section. Da zaka je shagon ka rubuta Allah ɗaya ne, to sai wani ya zage ka ya ce ƙarya yake, a zuciyarsa bai yarda ba, sai ya zage ka. Wannan uwa yana ba da labari ya ce ya rubuta man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Sai wani ya ce tsinanne, ai kana daga cikin wanda Allah bai shirya ba. Dan ka gane, in zaka kai dai kai ƙoƙari duk abin da zaka faɗa ka faɗa dan Allah kawai, ka tabbatar ba wai zaka faɗa ba ne dan ba da haushi ko dan ka ci mutuncin wani. In dai abin da zaka faɗa daidai ne, to wani sai ya zage ka. An gane? Sai wani ya zage ka. Suna nan sun ajiye kansu a social media suna zagin wanda suka ga dama. Iya daga cikin matsayin da Allah yake ba mutanen da suke da haƙuri, a mala'iku sukan shiga gurinsu a aljanna. Haka Allah ya faɗa, mala'iku sukan shiga gurinsu aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Mala'iku suna shiga wajen su ta kowace fuska a gidan aljanna, suna cewa amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma me yasa? Saboda kun yi haƙuri. Ma dalla da ƙarshen gida ya zama shine gidan aljanna. A ce gidanka na ƙarshe shine aljanna, to mai haƙuri na samun gidan aljanna. A wani gurin Allah madaukakin sarki ya faɗi falalan mutanen da suke tsayawa su yi mujahada. Mujahada ta fuskar ibada, mujahada ta fuskar nisantar abin da Allah baya so, mujahada ta hanyar yin abin da Allah yake so. To da yawa za ga waɗansu mutanen in Allah ya ce ai za a yi, in Allah ya ce a bari za a bari, amma yana da mujahada ta ibada tsakaninsa da Ubangiji kuma wannan babu. Kai azumin nafila, kai nafiloli da rana, kai nafiloli da daddare, kai karatun Qur'ani cikin dare, ka dage da addu'a. Kamar ga mutane ba su damu da wannan. Yanzu wani alkhairi da ake samu a ƙarshen dare, dan adam yana kallo kullum wannan alkhairin yake wuce shi. Abu na farko shine sallah da karatun Qur'ani.
Na biyu shine istighfari. Kar ka yadda a ce dare ya fara tun daga safe, a tun daga dare har zuwa ai as-salatu, a ce kai kawai kana cin kana bacci. A nan ne Allah yake raba arziki, yake raba gafara, yake raba rahama, kai kaje kana bacci. Yanda za a ce shugaban kasa kullun zai zo unguwar ku ya raban daloli, ba wanda zai bacci a unguwar. Amma Allah yakan sako, kamar yadda manzo sallama ya bayani, zuwa sama ta ɗaya, wa mai neman gafara a masa, wa mai neman rahama a masa, waye yake da buƙata a masa. Wani malami ya ce yanzu kai baka jin kunya, Allah yana wannan shela kai kuma kana bacci. Sannan a daidai wannan lokacin akwai istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Haka ake so dan adam ya zama. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'maluna. To zai kyau idan ka tashi bayan ka istighfar, sauran lokacin da ya rage ma, kai ta karanta ya hayyu ya qayyum rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni. In kana karanta wannan, dukkan abin da kake so sai Allah madauki sarki ya tabbatar ma da shi. Za ga rayuwarka kullun tana kyau, kullun rayuwarka tana kyau, baka da tashin hankali. To amma sai dare zo mutane kawai su ta zuba bacci. In ka saba tashi lokaci na yi zaka tashi. Idan ka saba tashi ƙarfe 3, ƙarfe 3 na yi zaka tashi. In ka saba tashi 3:30, ƙarfe 4 lokacin na yi zaka tashi. Za ka yi sallah. Yanzu idan ka zauna zaman tilawa da daddare ko da rana, idan ka yi izu 5 a awa ɗaya, to in cikin dare ne za ka yi izu 7, izu 8 a awa ɗaya. Saboda ba wani intervention, ba wani wanda zai zo ya shigan ma cikin al'amura ya ringa interrupting ka. Ba mai ma magana, ba mai shiga cikin tsarin ka. Kai kaɗai za ka yi ta yi, kuma wannan abun shi za ka yi ta yi. Amma sai mu ƙyale lokaci ya wuce, kuma lokaci ya wuce ba zai dawo ba. Shi yasa hadisin Bukhari manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa yake cewa ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Ni'ima guda biyu mutane da yawa asarar su suke, shine lafiya da kuma lokaci. Sai Allah ya baka lafiya ka ƙi yin abin da ya kamata, Allah ya baka lokaci ka ƙi abin da ya kamata. Shi yasa malam a nan ya ce thumma ajmala Allahu azza wa jal fadla as-sabirin ala ta'ati Allah. Sai Allah ya ambaci, wato a dunkule ya ambaci falalar masu haƙuri akan yi mai da'a, wa ala mujahadatin nafsi, da kuma yin ƙoƙari da rai, ka hana ranka bin son zuciya da kuma tsarkake ta da kuma kulawa da ita da bin diddiginta lokacin da Allah ya jarabe ka. Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce yanzu shin wanda yake kankan da kai, yake ibada, yake da'a a cikin dare ta hanyar sujuda da tsayuwa, yana tsoron ranar lahira, yana kwaɗayin abin da ke wajen Ubangiji, zai yi daidai da wanda baya yin wannan? Ba za su taɓa yin ɗaya ba. Shi wannan zai tashi cikin dare, zai yi sallah, zai karatun Ƙur'ani, yana mai tsoron ranar lahira, ma'ana abin da zai biyo bayan ranar lahira, sannan yana sa rai da rahmar Ubangiji. Za su zama ɗaya da wanda baya yi? Ba za su zama ɗaya ba. Shi sa Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ya musu shin wanda ya sani, ya san wannan falalar yake neman ta, zai yi daidai da wanda bai sani ba? Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wani gurin Allah ya ce, Allah ya matsa gaba ya ce qul ya ibadiyal ladina amanu taqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ce ga yawa bayina waɗanda suka yi imani su ji tsoron Ubangiji, su bautata masa. Duk wanda ya kyautata a wannan gidan na duniya, to zai samu kuma sakamako kyakkyawa a gidan lahira. Sannan ku sani ƙasar Allah mai yalwa ce. Kaɗai ana cika masu haƙuri wato ladan su ne bigairi hisab, ba tare da ƙididdigewa, ba tare da lissafi ba. Shi haƙuri ba a lissafa, sai dai kawai Allah ya ɗebo lada ya baka. To sannan Allah ya yi masu haƙuri alƙawarin cewa in dai suna haƙuri zai ringa ƙara musu.
Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Sannan mu sani cewa haƙuri sifa ce ta annaba da salihan bari. Shi sa Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tastajil lahu. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri, kada kai gaggawa. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Dhul-Kifl kullum min as-sabirin. Haka Allah ya faɗa. Wani gurin ya ce wa laqad kuddiba ar-rusulu min qablika fasabaru ala ma kuddibu wa udhu hatta atahum nasruna. Haka Allah ya faɗa game da Annabi Ayyub, inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sannan ya ce da Annabi Yaqub wa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Zuwa dai ayoyi kamar haka. Imam Ahmad ya faɗi wata magana, maganar da Ibn Taymiyyah ya ambaci irin ta a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, cewa laqad dakala Allahu as-sabra fi kitabihi fi akthar min 90 mawdi'a. Gurare sama da 70 Allah, sama da 90 Allah ya ambaci haƙuri a cikin littafinsa. Wa hadha in dalla fa inna ma yadullu ala sharafi as-sabri wa makanati. In wannan yana nufin wani abu, to ba abin da yake nufi sai wato girman haƙuri da kuma matsayinsa. Haƙuri yana da matsayi, dole ne mai da'awa ya yi guzuri na haƙuri. Da haka shugabanci a addini ma ba a samu sai ta hanyar haƙuri da yake ni. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya suka zama shugabanni da suke shiryarwa a cikin al'amarin mu, amma yayin da suka yi haƙuri kuma suka kasance masu yaƙini akan ayoyin mu. Da haka dai haƙuri wani abu ne wanda yake da kima da daraja. Shi sa yana daga ciki bayan ya kawo ayar wal asri innal insana lafi khusrin, sai ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Malamai suka ce haƙuri ya kasu gida uku. Akwai sabrun ala ta'a, ko kace sabrun ala al ma'mur. Ka yi haƙuri ka ba Allah. Allah ya ce ka yi, to sai ka yi haƙuri ka yi. Shine sabrun ala ta'a ko sabrun ala al-ma'mur. Kai haƙuri kai wa Allah da'a, kai haƙuri ka bi umarnin Allah. Nabi shine wa sabrun anil ma'siya. Kai haƙuri kar ka saba Allah. Allah ya hana zina, ya hana yi da mutane, ya hana cin haram, to kai haƙuri kar kai. Aw sabrun anil mahdhur. Na ƙarshe shine wa sabrun anil bala'i aw sabrun anil maqdur. Yin haƙuri akan jarrabawa ko abin da Allah madauki sarki kaddara ma. Muna gane ha? Shi sa Ibn al-Qayyim za ga cewa gurare da dama Allah yana hada haƙuri da kuma jin tsoronsa. Ibn al-Qayyim ya ce duk inda ga fa kullu mawdi'in qurina fihi taqwa bis-sabr ishtamala 'ala al-umuri thalatha. Yace duk lokacin da ga Allah ya hada jin tsoron Allah da taqwa, sorry, jin wato taqwa da kuma da haƙuri. Yace taqwa tana ɗaukan abu biyu ne: fi'lul ma'mur wa tarkul mahdhur. Fi'lul ma'mur wa tarkul mahdhur, aikata abin da aka umarce ka da kuma hannuwa daga abin da Allah ya hana ka. To sannan kuma shi haƙuri yana gefe. Kaga haƙuri akan bin Allah da haƙuri akan kar ka saba ma Allah shine at-taqwa. Sannan abin da yasa kuma Allah ya kawo haƙuri shine dan ya zanto cewa a ka yi haƙuri akan kaddarar da Allah maɗaukin sarki zai ɗora mu. Da Allah muna gane ha? Ku yi haƙuri akan kaddarar da Allah zai ɗora mu. Shine haƙuri na farko, sabrun ala ta'ati aw sabrun ala al-ma'mur, kamar yadda na faɗa. Na biyu kuma sabrun anil ma'siya ko sabrun anil mahzur, shine na biyu. Na uku shine sabrun alal bala'i aw sabrun alal maktub. Ma'ana in kai takawa to kuma Allah akwai jarraba da ta biyo baya. Allah zai jarrabe ka. Dan adam baya kuta daga jarrabawar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce idza ahabba Allahu qauman iftalahu. In Allah yana son mutane sai ya jarrabe su. Wani sa'in za a jarrabe ka da rashi da talauci, kowa yana cikin wadata amma kai kana cikin damuwa. Wani lokacin za a jarrabe ka da duk abin da Allah ya so ya jarraba. Kuma jarrabawar Allah abu biyu ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah na iya jarraba ka da abu mai kyau, Allah na iya jarraba ka da abu mara kyau.
Idan Allah ya jarrabe ka da abu mara kyau, abin da ake buƙata a wajenka shine mai haƙuri. Saboda kuma ka gani kaddara ce. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wani gurin ya ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. To wani sa'in Allah yana jarraba ka da abu mai kyau, sai Allah ya baka ilimi, jaraba ce. Sai Allah ya baka kuɗi, jaraba ce. Sai Allah ya baka lafiya, jaraba ce. Allah ya baka wadata, jaraba ce. Allah ya baka mata, jaraba ce. Ya baka ƴaƴa, jaraba ce. Duk wata ni'ima da kasan Allah ya baka jarabawa ce. Dan Allah ya ga kai me zaka yi. Shi sa Allah idan ya ba mu labari ya halakar da mutane, sai ce na sanya ku mamaya a bayan su dan ga me za ku yi. A ta lokaci da Allah ya ba kenan menene jarabawa ce. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Sai Allah ce kadhalika najzil qawmal mujrimin thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Sai muka sanya ku mamaya a bayan su dan mu ga me za ku yi. Ashe hatta lokaci idan Allah ya baka jaraba ce. Shi sa hadisin Abu Hurairah, hadisin Muslim, ya hada wannan jarabawoyin guda biyu. Yace ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Manzo Allah ya ce abin burgewa ya tabbata ga al'amarin mu'min. Ba wanda yake da wannan sai mumini. Shi mumini duk al'amarin da ya same shi alkhairi ne. Ma'ana idan Allah ya ma jarabawa mai kyau alkhairi ne, sai ka ƙoƙari ka cinye. In ya ma mara kyau ma alkhairi ne, sai ƙoƙari ka cinye. Shi sa ya ce in asabanhu sarra, in abun jin daɗi ya same shi, mumini ya samu kuɗi, ya samu lafiya, ya samu wadata, ya samu mukami, baya zuwa ya saba ma Allah, a shakara, sai gode wa Allah ta hanyar ƙara da'a. Kuma irin wannan godiyar ce shaidan fa ya ce ba za ka yi ba. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Shi sa Allah ce kaɗan ne suke godewa a cikin bayi, wa qalilun min ibadi yashkur. Ɗan kaɗan ne suke godewa. Kuma Allah ya san duk mai gode masa, wallahu a'lamu bishakirin, ne ya sani. To sannan idan abu mara kyau ya same ka fa, in asabatu darra, idan abun cutuwa ya samu mumini, sabara, sai ga mumini yayi haƙuri ya jure, sai wannan abu ya zama mai alkhairi. Muna gane ha? Dan haka hikimar da ta sa Allah madaukin sarki yake jarrabar bayi dan ya ga ya za su cinye jarrabawar ko ba za su cinye ba. Amma dole sai Allah ya jarrabe ka. Wannan ne yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin Al-Fawaid yake cewa sa'ala rajulun Shafi'i rahimahullahu fakala ya aba Abdullah ayyuhuma afdal lirrajul an yumakkana fayashkura Allah azza wa jal aw yubtala bisharri fayasbir. Wai a cikin mutane guda biyu wanne fi? Wannan an jarrabe shi da sharri amma ya haƙura, wannan an jarrabe shi da alkhairi amma ya gode ta hanyar ƙara da'a. To wanne ne fa a gurin Allah? Imam Shafi ya ce la yumakkanu hatta yubtala, ba yadda za a yi mutum ya zauna da gindinsa ya samu daɗi da wadata sai an jarrabe shi. Kaga kenan wanda aka jarraba ya haƙuri ya fi a wanda aka yi wa aka ba shi wadata ya haƙura, aka ba shi jin daɗi ya gode ya fi, saboda da jarabawa ya shiga da ya haƙuri kuma sai wannan ya biyo baya. Fa inna Allah aftala Nuhan wa Ibrahim wa Muhammadan salawatullahi alaihim ajma'in. Yace Allah ya jarrabi annabi Nuhu, ya kan jarrabi Annabi Ibrahim, ya jarrabi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falamma sabaru makkana, da suka yi haƙuri sai Allah ya tabbatar da su a bayan ƙasa, ya ba su komai da komai. Na kawo wani tsammanin cewa kawai a baga zai zo ya zama wani, sai ka samu jarabawoyi kala kala. Muna gane ha? Sai ka samu jarabawoyi. Shi yasa daga dukkan annabawa kowa da irin jarabawar da Allah maɗaukin sarki ya yi masa. To wannan abin da yake nuna mana yana nuna mahimmancin da haƙuri yake da shi. Mahimmancin da haƙuri yake da shi. Domin Allah ta'ala idan kana cikin wannan da'awar dole Allah sai ya jarrabe ka.
Allah zai jarabe ka da su mutane su cutar da kai, su kwarar da kai. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimin. Haka Allah ya ce duk wani wato annabi sai da muka sanya mai makiyi daga cikin mujrimai. Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun. To kaga wato su mujrimai za ga isgilanci da dariya ma suke bayan Allah, duk wannan jarabawa ce. Kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan akwai misalai akan jarrabawa da Allah ya musu ka hakura. Na daga cikin makalli hadisin Khabbab ibn al-Arat, hadisin da ke cikin Bukhari. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Ikrah, babu man ikhtara ad-darba wal qatl wal hawana ala al-kufri. A wannan hadisin Khabbab ibn al-Arat yake cewa shakauna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhillil ka'ba. Muka je muka samu manzo Allah sallama a kwance a wata inuwa ta Ka'aba. Muka ce da shi ala tastansiru lana, ala tad'u lana, ala tantansiru lana, ala tad'u lana. Ya ma'aikin Allah, ba za ka nema mana taimakon Allah ba, ba za ka yi mana addu'a ba akan wannan bala'in da muke ciki. Qad kana min qablikum, faqala qad kana min qablikum yu'khadhu ar-rajulu fayufaru lahu fil ard. Yace kai wannan bala'in da muke ciki bai kai na wanda suka gabace ku. Za a je a kamo mutum saboda yayi imani, a haƙa rami a cikin ƙasa, fayuj'alu fihi, a sanya shi a ciki, fayuja'u bil minshari fayudawu ala ra'si, sai a zo da zarto a dora akan kansa, ana cewa ya ridde yana ƙi, fayuj'alu nisfaini, sai an tsaga shi gida biyu. Wa yumashshatu bi amshatil hadidi ma duna lahmihi wa 'azami, ko kuma ga mutum an zo da kum na ƙarfe ana taje tsakanin kashinsa da namansa, ana taje tsakanin kashinsa da namansa. Fama yasudduhu dhalika an dini, wannan baya hana shi ba addininsa. Wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr. Manzala sai salama ce wallahi sai Allah ya cika al'amarin wannan addini. Hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har mutum daga Sana'a ya hau abin hawan sai ya tafi Hadramaut, ba abin da zai same shi. La yakhafu illa Allah, bai tsoron kowa sai Allah. Kamar yanzu ne a cewa mutum zai hau abin hawansa daga nan kowane irin lokaci ya tafi zuwa Zamfara, zuwa Sokoto, zuwa Kebbi, baya tsoron wani abu zai same saboda aminci. Azala ya ce wannan sai ya faru, kuma wannan din ma shi ma sai ya faru. Ko muna da rai ko ba mu da rai, dole wata rana sai an daina. Wannan dole ne. Ko muna da rai ko ba mu da rai, sai yankin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Niger da wani ɓangare na Kaduna ya zauna lami lafiya. Na haka wanda zai abin da zai sai dai je. Wadhiba ala ganami, kuma ya taho da yan tumakansa sai ringa jin tsoron ko kura za ta kama sa, amma baya jin tsoron kowa zai mai komai. Sai ce walakinnakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaggawa, ku jira Allah ji mu komai. Wannan yasa idan mun kalli Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas, wa'lam anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira. Yin haƙuri abin da ya same ka wanda baka so akwai alkhairi da yawa. Wa annan nasra ma'a sabri, sannan taimakon Allah yana zuwa ne in an yi haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, shi kuma yayewa yana zuwa ne a lokacin da damuwa ta zo. Wa anna ma'al usri yusra, sannan kuma tare da duk wani wato kunci da ka sani to akwai sauƙi. Wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Muslim, hadisin a Abu Malik al-Ash'ari ya faɗa ya ce anna sabra diya, shi haƙuri haske ne. Imam an-Nawawi da yake sharhi a cikin Sahih Muslim sai ce la yazalu sahibuhu mustadi'an muhtadiyan mustamirran ala sawab. Duk wanda ya haƙuri to ma abocin haƙurin nan ba zai gushe ba, yana cikin haske, yana cikin shiriya, yana miƙewa a cikin daidai. Idan mun kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin Sahihain, manzo Allah a cikin hadisin ya faɗa ya ce duk wanda ya haƙuri to Allah madaukin sarki zai bashi dama ya wannan haƙuri. Kana so kai haƙuri, Allah zai baka dama kai haƙuri. Sannan ya ce wa ma utiya ahadun min ata'in khairun wa awsa'u min as-sabr. Babu wata kyauta da za a baka Da ta fi zama alkhairi tafiyarwa sama da haƙuri. Da haka dole ne shi sa iya daga cikin abu na huɗu shine as-sabru ala al'adha, haƙuri akan cutarwar da za a ma in kana da'awa. In mun kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Sunan Darimi da isnadi Hasan daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ashaddu bala'an? A cikin mutane su waye suka fi samun tsananin jarabawa? Sai ce al'anbiya, su ne annabawa, su suka fi kowa samun jarabawa. Thumma salihun, sannan sai bayan Allah na ƙwarai. Thumma al-amsalu fal amsalu minan nas, sannan wanda yafi da wanda yafi, ma'ana kwatan wanda bi bayan salihai, wanda bi bayan salihai daga cikin annabawa. Yuftala ar-rajul ala hasabi dini, ana jarraba dan adam ne gwargwadon addini. Fa in kana fi dinihi salaba zida fi bala'i, in yana da tsandauri a cikin addini, iya da tsananin addini, yana kula da addini, to sai a jarrabe shi gwargwadon wannan. Wa in kana fi dinihi riqqa, idan kuma yana da taushi a cikin addinin sa, khuffifa anhu, sai a sauka mai jarabawa. Wa ma yazalu al-bala'u bil 'abdi hatta yamshi ala dhahri al-ardi laysa alayhi khati'a. Allah ba zai gushe ba yana jarraba bawa, yana jarraba bawa, har sai wannan bawan ya zama bashi da wani zunubi. To da haka annaba Allah madaukin sarki yana jarraba su. Shi yasa Allah yake tarara shi manzon Allah. Walaqad kudiba rusulun min qablika fasabaru ala ma kudibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Me yasa Allah ya ga mai haka? Saboda jarabawar da aka yi wa annabawa da yawa ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi sai yake ta fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tastajil lahu. Kai haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusul suka yi haƙuri. Wani gurin wasbir wa ma sabruka illa billah. Kai haƙuri, ma'ana hakurin ka ya zama kana yin sa ne dan Allah. Fasbir innal aqibata lil muttaqin, fasbir sabran jamilan. Duk wannan Allah madaukin sarki na rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah zai jarrabe ka da mutane kala kala. Waɗansu za su cutar da kai ta hanyar maganarsu, magana za su faɗa, su zage ka, su ci mutuncinka, amma dai lan yadurrukum illa adha. Wannan ƙwarar ta baki ita ce kaɗai abin da za su yi muku. Muna gane ha? Amma dai ba za ka zauna ha kawai ka ɗauka cewa wai za ka yi addini yadda kake so, wannan ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ba. Allah zai yi jarabawa, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce inna izamal jaza'i ma izamal bala. Mana mafi girman sakamako ana samun sa ne idan an samu babbar jarabawa. Babbar jarabawa tana jawo babban sakamako, ƙaramar jarabawa tana kawo ƙaramin sakamako. Wa inna Allah idza ahabba qauman iftalahu, in Allah yana son mutane jarraba su yake. Faman radiya falahu ridha, duk wanda ya yarda da jarabawar Allah sai ya samu sakamako ne yardar Allah. Wa man sakata falahu sakhatu, duk wanda kuma ya fushi sai game da fushin Allah. Amma dai tabbas Allah zai jarabawa, kuma gurare da dama Allah madauki sarki ya faɗi zai jarabawa, kuma in ya jarrabe ku to ba abin da zai sa mutane su samu nasara sai sun yi haƙuri, sun yi juriya. Amma sibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum masadhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Amma sibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Duk wannan Allah madaukakin sarki zai jarraba. To idan mun kalli wannan matsala ta huɗu, kamar yadda na faɗa dalilin ta shine wal asr, kamar yadda muka ambata a baya shine wal asr, suratul asr. Wannan sura Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa a cikin ta, ya ce wal asri. Allah yana rantsuwa da al asr. In kalli tafsirin Qurtubi za ga ya kawo maganganu da yawa na malamai akan al asr, amma dai guda biyu su suka bayyana. Wasu suka ce ana magana ne akan shi lokacin la'asar din, daga farkon lokacin la'asar zuwa ƙarshen sa, saboda lokaci ne da yake da muhimmanci. Lokaci ne da yake da muhimmanci.
Shi sa za mu ga hadisin da ke cikin Muwatta, manzala sai sama ke cewa duk wanda sallar la'asar ta ƙwace masa, to matsayin asarar da ya kamar matsayin asarar da ya wofinta ya kadaita daga iyalansa da dukiyarsa. Misali a ce mutum da yake da mata ɗaya, misali yake da 'ya'ya biyar, yake da kuɗi miliyan 50, a ce da gidansa da komai nasa ya kai miliyan 50, kawai sai waye gari 'ya'yan sun mutu, matar ta mutu, babu kuɗin. To wannan ita sa asarar da mutum da zai in ya rasa wannan lokaci. Magacin ya ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Wannan dai yana muhimmancin da lokacin yake da shi. Wasu kuma suka ce a'a, al'asru abin da ake nufi shine zamanin gaba ɗaya, rayuwar ɗan adam. Shi ne wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas da na karanta da su, ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas as-sihhatu wal farag, da wancan hadisin na Abu Barza al-Aslami, hadisin Tirmidhi, da yake cewa lan tazula qadama 'abdin inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Ma'ana lokacin ka gaba ɗaya, an umrihi fima afna, rayuwarka ina ka je karar da ita, wa an shababihi fima abla, ina ka tsobantar da samartakarka, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. To daka lokaci gaba ɗaya wannan yake nufi. To Allah ya rantsa shi ko dan ya nuna ma muhimmancin wancan lokacin da la'asar, ko kuma ya nuna ma muhimmancin lokacin da kake da shi. Dan ɗan adam, farkon abin da ɗan adam zai nema in ya tafi lahira bai samu sakamakon da ke so ba, zai ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. Dan adam lokaci zai nema. Law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. To sai Allah ya ce innal insana lafi khusrin, lalle dan adam yana cikin asara. Malamai suka ce wannan alif da lam din istigraqiyya ce, dukkan dan adam ya shiga ciki. Da Allah bai yi wannan istisna'in ba, to da kowa yana cikin asara. Amma Allah sai istisna'i, wanda wannan istisna'in muttasili ne, tunda abin da aka fitar yana cikin jinsin wancan dan adam ne. Sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, waɗanda ba sa cikin waccan asarar sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari. Malamai suka ce ba yadda za a yi ɗan adam ya zama yana da imani sai ya kaɗai ta hanyar Allah ta hanya guda uku. Shine ta hanyar rububiyya, ka yadda Allah ke halitta, yake mallakar halitta, yake gudanar da al'amuran halitta. Na biyu, sai ka kaɗai ta Allah a wajen bauta shi kaɗai. Na uku, sai an kaɗai ta Allah cikin asma'ihi wa sifati. Allah yana da sunaye, yana da sifofi, sai an kaɗaita shi. Sifofinsa kala biyu ne, akwai zatiya, akwai fi'liya. Duka wannan sai ka kaɗaita Allah shi kaɗai a ciki. To na biyu shine wa amilus salihat, sannan kuma suka yi aiki nagari. Me aiki nagari? Aiki nagari shine suka ce wai yana da requirement guda biyu. Shine kayi wannan aikin dan neman yardar Allah, kuma aikin ya zama yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama yana cikin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka idan baka sa shi a cikin koyarwa, ma'ana aikin baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai zanto cewa dan adam wato bai yi abin da ya kamata. Da haka zaka iya dan Allah amma ya zama bid'a ne, babu lada. Zaka yi sunna ne amma akwai riya a ciki, nan ma babu lada. Domin hadisin Muslim, hadisul qudsi, Allah ya faɗa, ya ce ni ne mawadacin dukkan wani abun tarayya. Idan dan adam yayi aiki a cikin niyyarsa ya haɗa ni da wani, sai in bawa wancan. Allah baya buƙata. Shi Allah abin da yake nufi, abin da ya zama khalisan li wajhihi, shi yake buƙata. Allah umarnin da ya shine abota masa shi kadai, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. A kadaita Allah tabaraka wa ta'ala da bauta shi kadai. To wannan ya baka fahimta cewa ashe duk aikin da zaka yi, wannan aikin dole ya zama yana da stamfi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ana ake samun saɓani tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Su yan bid'a suna ganin za su iya kirkiro duk abin da suka ga dama sai kayan su. Yanzu kaga na ga wani bawan Allah, na ji tausayinsa, sai ya kawo magana akan waisa wannan salatin da suke ce mai salatin tunajjina, ma'ana as-salatul munjiya ko as-salatul nariya, cewa Wannan salatin ya fi salatul Ibrahimiyya. Wai salatul Ibrahimiyya a cikinsa akwai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan cin gyaran annabi ne. To matsalar yan bid'a kenan, su annabi ma bai duk abin da annabi yayi ba za su sallama ba. Mu kuma Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Idan mun kalli annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da aya cikin suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Aya da ta magana akan masu imani su salati ga annabi su mai sallama. Sahabbai suka je gidan manzo Allah sallama, suka ce mun san yadda za mu yi ma sallama amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Suka ce fa'allimna, sanar da mu ya ma'aikin Allah. Riwayar Bukhari da Muslim. A riwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shiru, sahabin ya ce sai da muka ji dama mu tambaye shi ba. San daga baya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan salati ne da aka sai da aka mai wahayi daga Allah ta hanyar mala'ika Jibrilu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Amma wannan bawan Allah bai ji kunya ba, ya sharara ƙarya, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi ya kushe sunna. Kuma wannan saboda rashin kunya in ya kalle ka sai ya ce ma maƙiyin Annabi. Bayan shi duka aikinsa abin da yake yana so ya ruguza abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi sa ƴan bid'a da kuke gani da suke kiran Ahlus sunna da maƙiya Annabi, ba wani abu ne sa suke kiran Ahlus sunna maƙiya Annabi ba, sai dan su cire musu kwarjini da kima a gurin al'umma. Ko kuma san wa ma ramaita id ramaita walakin Allah harama. Da haka Allah ne yake isar da wannan da'awa. Su sun san, wallahi sun san ku ba maƙiya Annabi ne. Sun san ana neman maƙiya Annabi number 1 su ne. A cikin su aka samu mutumin da ya ce ya siffanta manzon Allah da raƙumi. A cikin su aka same shi wani yana turanci ma ya ce manzon Allah igu ne, ya ce masa kuma hankaka. Duk ya faɗi wannan a cikin su. Amma sai su kalle ka saboda rashin kunya, saboda shi duk ɗan da ɗan bid'a mara kunya ne, dillalin sharri ne. To yanzu wannan ya zo yana soke hadisin manzon Allah, wato salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin na salatun nariya, farkon lokacin da wanda ya fara ambatarsa, wato wani bawan Allah da yawa Umdatul Ahkam sharhi, ni ina da sharhi na Riyadul Afham fi sharhi Umdatul Ahkam. Wannan bawan Allah ana kiransa Al-Sheikh Umar ibn Ali ibn Salim Al-Fakihani An-Nahwi Al-Faqih Al-Maliki, wanda gaba ɗaya rasuwarsa ta faru ne shekara ta 734. Yana da wani littafi Al-Fajrul Munir. A cikin wannan Al-Fajrul Munir ya ba da wani labari, ya ce akhbarani Shaykh Salihu Musa Ad-Darir rahimahullahu ta'ala annahu rakiba fil bahr. Shi wannan Al-Fakihani a cikin littafin sa na Al-Fajrul Munir sai yake cewa Sheikh Salihu Musa Ad-Darir ya bani ya hau kan wato jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa sai yake cewa qamat alaina rihun tusamma al-aqlabiyya, sai wata iska ta taso da aka samu da suna al-aqlabiyya. Qalla man yanju minha, kaɗan ne suka tsira daga wannan iska min al-garaqi, ta hanyar dilmiyewa a cikin ruwa. A wannan lokacin wadajjan nas, sai mutane suka fara ihu khawfan min al-garaqi, saboda jin tsoron kar su dilmiye a cikin wannan ruwa. Yace ana cin wannan yanayin fa kowa ya tsorata. Sai ya ce wa fagalabatni aynai fanimtu, kawai sai ido na ya rinjaye ni sai na fara bacci. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam baccin, sai ya ce ka san su da addinin su a cikin bacci ne, ana mafarki ne. Waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwan da suke jin tsoron kar su nitse, su faɗa su dubu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Shekara ta 734 wani ya samo shi a mafarki, amma ga salatin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da bakinsa mai tsarki.
Yanzu wajen shekara kafin wannan salatin, Allah akalli akwai shekara sama da 800 manzon Allah ya faɗi nasa. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi na farko balarabe ne, na farko zababben Allah ne, na biyu da wahayi yake al'amuran sau ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan shine Allah ya bashi saƙo na ya zo ya isar da wannan addinin. Amma yanzu a garin nan aka samu mutumin da yake da'awar san annabi. Dama aiwa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahum bidaka. Da'awa ce. Shi sa muka ce ba wanda ya fi su kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzon Allah ya zo ya koyar da abu, yana ƙoƙarin yayi mai ya kawar da shi. Har yana magana wai salatun nariya, as-salatun nariya wai yafi salatin da manzon Allah ya koyar. Shi ba a mafarki aka samu salatun nariya din. Gashi na kawo littafi, na kawo malaman da suka yi bayani. Malaman nan ɗaya ya mutu a ƙarni na 8, a farkon ƙarni na 8, ɗaya ya mutu a ƙarshen ƙarni na 9. Daga gurin su aka samu as-salatun nariya, as-salatun munjiya. Amma wannan ya zo ya ce wai wannan wai salatun tunajjina wai yafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai saboda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tawaye annabi a ciki. Kaga yanzu ya dawo yana tawayarwa, yana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tuhumar manzon Allah ya koyar da salatin da akwai tawayar kansa a ciki. To haka yan bid'a ciki, dillalan sharri, ba sa ƙaunar annabi, ba sa son sa, ba sa son abin da ya koyar. In ba da haka ba, ya za a mutum ya faɗi wannan? Ba da za a mutum ya faɗi wannan. Su fa abin da suka iya kawai kuri. Shekaran mu 70, 50, 60 ana karantarwa a gidanmu. Shekara ta kaza ina zuwa makarantar zaure, na karanta kaza, na karanta kaza, kurin ilimi. Amma mutum yana buɗe baki sai gane ashe bai gaza darajar jahili ba. Yanzu an gaya mun wani daga cikinsu wai yake cewa wai kamata hukuma ta yi doka akan duk wani hadisi komai ingancinsa in ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai jahilci. Ba wata aya alqur'ani, ba wani hadisin ingantacce zuwa ga annabi sallama da zai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce in kaga mutum ya faɗi haka, to cutarsa guda biyu ce. Na farko dai yana da mummunar fahimta. Da yana da kyakkyawar fahimta ba zai ce wannan hadisin ya taɓa janabin annabi ba. Na biyu kuma shine mummunan tawili. Da yayi tawilin da malamai suka yi, shi sa ga duk hadisan da ake rigima a kansu, hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin ummi haramin da ake rigima a kansu, malamai nawa ne suka yi sharhi tun daga zamanin sahabbai ake karanta hadisan har zuwa yau? Ka taba ganin an yi rigima? Ka taba jin wata hayaniya? A sai da aka zo zamanin yan ciwa-ciwa. Saboda kana neman dan ciwa-ciwa addini, to ka samu dan bid'a. Su ban ka ja aya ta ruguza musu wannan aqidar tasu, ba za su yadda ba. Shi yasa za ga cikin su ne ake samu wanda suke wa Allah rashin kunya, suke wa manzon Allah rashin kunya. A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ego, a cikin su aka samu wanda ya ce da annabi hakaka, a cikin su aka samu wanda ya siffanta shi da raƙumi, a cikin su aka samu wanda ya ce akan Ibrahim in ya zai wa annabi kaza, kowa ya san wannan. A cikin su aka samu wani yaro a sharifai ya gaya annabi sallama magana har gidansu sai da aka rushe. A gidansu aka a cikin su aka samu mutumin da yake cewa salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya fiyu gaba take da ita. Kai kana jin fiyu, ai ka san mahaukaci ne faɗa. Dan mai hankali ba zai wannan magana ba. Sannan a cikin su aka samu mutumin da ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne. A cikin su aka samu wanda ya ce afwan afwan ya Barhama. To yanzu ga wani ya bayyana ya ce salatu tunajjina ta fi salatul Ibrahimiyya. To shi sa ba za mu taɓa daidaitawa da su ba. Shi yadda addini yake, qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba. Allah ya ce, annabi ya ce. Amma sai ga mutum yana duk abin da kaga sun zo suna rigima akan annabi sallama. Shi sa akan kes din malam muka ce ba fa dan annabi suke yi ba. In dan annabi suke yi, sun san ba taɓa darajar annabi a cikin wannan jawaban ba. Wallahi sun sani. Amma saboda me suke yi? Saboda malam Lawan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Saboda suna so su fake da wannan dan a fito da Abdul Jabbar tare da cewa ya zagi annabi. Inda a ce annabi suke so Da dagewa za su yi kawai akan hukunta Malam Lawan ba akan a fito da Abdul Jabbar ba. Amma ba shi suke so ba. Kuma in gaskiya ne, yanzu kalli maganar Malam Lawan, me laifi a ciki? Amma ga wani ya siffanta Annabi da dabba kaza, wani ya siffanta Annabi da tsuntsu kaza, amma kaga sun je gidan gwamnati sun kai petition, kaga sun yi zanga-zanga, kaga sun fito media suna cewa za su kashe. Wai sai su kalle mu su ce za su kashe mu. To wai in kuna tunanin za ku kashe mu, ko in mun zo kashe ku ba za ku mutu ba ne? Kawai shikenan sai mu zo kawai muna zaune sai ku kashe mu. Ai mu Allah ya mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In muna jin radadi in kun dake mu ko in mun dake ku, ba ku ji radadi ba? Za ku ji radadi kamar yadda muke jin radadi, ko muna sa rai a gurin Allah irin abin da ku ba ku sa rai. Ba za mu taɓa ku ba, ba za mu zage ku ba, amma ba zai yiwu ba ka zo gidana ko masallaci na ka ce za ka yi min ta'addanci, kawai sai in zira ma ido dan ni ɗan ƙasa na gari ne. A ina da ayoyi da Allah ce famani itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. To kaga duk wannan ba za mu bari ba. Da haka a dawo ai wa Annabi so na gaskiya. Shi za ka samu wani malami dan magaru, wani kamar mai siffan makakku, wai yana bayani wai ke cewa wai san Annabi na gaskiya wai sufaye ne suke. Me alaka san sufaye da san Annabi? A ina suke san Annabi? Mutanen da duk annabi abin da Annabi ya faɗa sai sun ce ga nasu wanda ya fi shi. Na faɗi da littafin da aka ambaci wannan salatin Tunajjina, rusa na Annabi aka kawo wannan mafarki. A wannan shine san Annabi? San Annabi, Annabi ya koyar da abu kai ka zo ka rusa? San Annabi ne mutum ya ce ko Annabi ya hana mu sai mun yi? San Annabi ne wannan? San Annabi ne ku ringa siffanta Annabi sallama da dabbobi da tsuntsaye? Wannan duk san Annabi ne? San Annabi ne wani a cikin ku ringa fitowa ya cewa kowa Allah ne? Wannan ne san Annabi? Ina kuke san Annabi? Me alaka ku da Annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo koyar shine Qur'ani da hadisi. In ku ƴaƴa ne, ku karantar da Qur'ani da hadisi, ku ga cewa in ɗariƙun naku za su zauna lafiya. Saboda ita matsalar ku, hanyar da kuke bi karo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kansa abin da Allah ya sauka masa shine Qur'ani da sunna. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da mutane shine Alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Haka yake, yadlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Manzo Allah Qur'ani da hadisi ya koyar. Shi sa Ibn Hazm yake cewa mu al'umma ne da muke yin addini da wahayi biyu, wahayin Alqur'ani da wahayin sunna. Amma wahayin mafarki wannan ba addini ba ne, shashanci ne da rashin mutunci da kuma rena Allah. A ce an ga abu a mafarki. Da haka mu ji tsoron Allah. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.